Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Lafiya lau. Sa'ad. Wai da Allah ina so tambaye ki. Wai me yasa ba ki so ki dinga sallah ne?
Wani irin ka ce ba na son in yi sallah, ka ce wata arniya? Ba na sallah ne?
To so nawa nake tashin ki sallan nan ba ki yi?
Yanzu sai ka je ka ni din ne za ka ce ba na sallah? Sai dai kawai ka ce ba na yin ta akan lokaci. To kuma ma ina ruwanka? Tunda dai ba kai ka halicce ni ba. Kuma in na mutu kabarin nan namu ba ɗaya ba ne ba ni da kai. Ina ruwanka zaka dinga sa min ido haka? Kai zan yi wa sallan? Allah zan yi wa.
Amma dai dole dai in gaya miki ko?
Ka gani fa bana son irin wannan abun fa. Bana so gaskiya. Ya za a yi ka je ka dinga min irin wannan abu? Ai sai ya ɗauka bana yi ɗin.
Ke ba za a gaya miki gaskiya ba kenan ko me?
A ni bana son irin haka. Tunda dai sallan nan ba kai zan yi wa ba. Bare ka ce a'a in na yi ba za ka amsa ba. Oh, ka ji min wannan mutumin. Ni fa ba a haka da ni.
Duniya idan ka shuka, za ka girbe kayanka. Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace. Lallaɓi namiji kuma sun dace. Sannan mutuncin na gabari ba ce, tarbiyya ce, matar Salihu.
Salihu.
Na?
Wai na ce da Allah ka ɗan jira ni in ƙarasa shiryawa, sai ka sauke ni gidan sunan nan da nake son in ɗan je.
A'a da Allah dan Annabi Sa'adatu ki tsaya. Ki je ki shirya kawai ki kama hanya kike tafiya ki. Ni kin ga aiki zan tafi bana son bata lokaci.
Wannan matsalar ka ce kai ta shafa, ko ba haka ba? Ni matarka ce, kuma haƙƙina a kanka yake, dole kai mun abin da nake so. Don haka dole ka jira ni in ƙara kintsawa in ɗauko, yanzu ma bari in je in ɗauko jakata kawai da mayafina in ya so sai in ƙarasa shiryawa a mota.
Dan girman Allah ki bar wannan magana ki je ki shirya ki tafi.
Kaga, ba inda za ka je fa. Wallahi ba inda za ka je sai ka sauke ni, bari ma in datsa ƙofa. Yayi. Mu je ka sauke ni ko? In ya so daga can sai ka wuce inda za ka je. Amma sai ka gama min uzuri. Na ce mu tafi ko? Kana bata min lokaci fa. A'a, so kake sai an ci an gama cinyewa a gidan bikin? Da Allah mu tafi. Salihu ko baka ji ne? Ko so kake in ta ihu duk makwabta sai sun ji abin da muke ciki? Me yasa kake min haka? Idan za ka yi min abu sai ka ja min rai. Ni fa ba na son haka fa gaskiya. Ba a haka da ni. Ta. Na ce kanka ake ji. Wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce kanku ake ji. Ni wanka na nake.
To da mutum ya ce ba shi da iko komai ba mutum ba shi da iko da zai ba a cikin gidansa ba shi da iko mutum. Sai abin da aka ga dama za a dinga wa mutum ana yi masa wulakanci yadda aka ga dama.
Sai ka yi. Ni dai ka yi mu je ka aje a watse ban ƙaraso ba.
Wallahi ba za ki matsa min ki ce wani kuma sai na yi sai na tafi haka.
To shi kenan, ni ma kuma dole ka jira ni in gama abin da nake.
Gudu gudu zan yi hatsari ko me yake so na yi? Hatsari yake so mu je mu yi?
To shi kenan. Mu tafi. Mu je a hankali. Mu je a hankali. Duk yanda kai daidai ne. A inda ya dame ni.
Wai wannan wace irin wani irin abu kike yi ne dan Allah dan Annabi muna tafiya akan hanya kina ta wani kwalliya.
Matsalar ka ce.
Akan titi mata aure?
Ba zan yi kwalliya ba, so kake in tafi in je gidan biki a dinga tsegumi na, ko so kake in je gidan biki a rena ni?
Ba zan kwalliya ba tunda ka hana ni in zauna a gida in yi nan ɗin ma titin ba za ka bar ni in yi ba.
To ba za maimakon ki bari in kika je can gidan bikin ki samu wani ɗaki ki laɓe ki kwalliya ki, sai yanzu zaki muna tafiya akan hanya zaki mun kwalliya?
Akan me, akan me kalan arena ne? Kalan arena ne a ce sai da na zo wajen zan kwalliya. Wato ba ka son in shiga fes kenan. Ka fi son in shiga ana zinɗe ne, ana nuna ne, ana gata can.
To me a ciki?
Ka bar ni ma in canja kaya ma ka hana ni.
Me a ciki an yi? Me in an yi a ciki? Me in an yi a ciki?
Da Allah kakka ishe ni, ka bar ni in yi abin da zan.
Me? Kawai muna tafiya da ke kina mata aure kawai ki dinga kwalliya a titi ba za ki bari ba?
Da Allah kakka dame ni.
Ba fa na son fa irin wannan fa, ina fa gaya miki fa, ba fa na son fa wannan fa. Ba fa na son irin abin da kike fa, na fa gaya miki fa.
Sai ka yi kuma.
In ban tsaya kin so kin sai ki tafi da kafa ba.
Bismillah, bismillah, ashe da mun tara 'yan kallo a wajen nan ni da kai. Ni da kai sai an tantance waye mai mota.
Au motar mata ki ce? Ke kika siya?
Kai da kaya ai duk mallakan wuya ne.
Allah gafara ki gama.
Kai da kaya duk mallakan wuya ne.
Ba wani wai mai kai da kayan Allah.
Juyowa za ka yi ga kwanan can ka wuce.
Amma me yasa tun kafin mu zo ba za ki gaya ba?
Ga kwanan can ka wuce ka juya.
Me yasa tun kafin mu zo to ba za ki gaya mun ga kwanar can ba?
Kaga da Allah kakka ishe ni, dan Allah kakka ishe ni.
Ga kwanar baki faɗa ba sai da muka wuce? Wannan wulakanci ne. Ba ki gaya mutane ga kwana can ba sai da aka wuce da yanzu idan wani yana bin mu a baya muka ya buga mana kuma fa me za ki ce mun?
A gani fa ba tijaran nan ka fi ni ba fa. Ka gane? Kawai ina saurara maka ne.
Dan Allah ki nuna mun yanzu kwana, ki nuna mun kwanar.
Amma ba ban sani ba. Ban sani ba, ai ka san gidan marka. Ban sani ba.
Kawai ki gaya mutane ga kwana ba za ki faɗa ba sai da aka wuce za ki wani ce wani mutane ga wata kwana can. Saboda tsabar salon wani wulakanci ki wani ce wai sai da aka wuce kwana za ki ce wannan kwana ce mai wannan abun?
Ga ta can gaba.
Ta ina?
Kai makaho ne ba ka gani? Kai makaho ne ba ka gani ba ga kwanan can ba? Yau ka fara sauke ni gidan?
Ki fa daina mun irin wannan wallahi ki bar kawai gidan.
Ko kwakwalwarka ta doɗe ne ta koma ta kifi?
Wai dan Allah ban gaya miki cewa sauri nake yi ba ne ni dan Allah da Annabi. Kin zo kina taɓata min lokaci kin tsaya kina tono kwalle kwalle. Me haka?
Na ce sannu sarkin sauri, sannu agogo sarkin aiki. Za ka zo kana uzura mun cikin gida ka ki bari na in natsi in yi kwalliya. Mun taho titi ka hauni da bala'i nan ɗin ma ba za ka bar ni in ƙarasa abin da nake sannan in shiga gida ba, so kake in shiga arena ne.
Tun farko ai na gaya miki cewa sauri nake yi ko zan tafi aiki. Ah!
Kakka dame ni fa, kakka ishe ni, ni fa ba a haka da ni ba fa, ba a haka da ni fa, ka gane?
Kai. Kai.
Kaga, in ka gaji kawai ka sawwaƙe mun fa, ni fa ba na son irin wannan matsalan da masifun nan da sun ƙi ci sun ƙi ƙarewa fa, sun ƙi ci sun ƙi cinyewa fa, wani wace irin masifa?
Na auro yar jaraba wallahi. Na auro yar jaraba wallahi.
Yar jaraba to ba sai ka sawwaƙe mun ba tunda ka auro jaraba? Sai ka sawwaƙe mun, ko dole ne sai ka zauna da ni? Kaga, bari in gaya maka aure 10 fa ba uba 10 ba ne.
Da Allah tan annabi ki tafi.
Kaga kaka ishe ni, idan ka ce kuma za ka takura min sai na gama abin da nake. Cikin gidan ka banni ma in canja kaya in fito fes ka hana ni. Nan ɗin ma ka hauni da masifa da yake kai ne agogo sarkin aiki. Sannan agogo sarkin aiki.
Duniya idan ka shuka, za ka girbe kayanka. Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace. Lallaɓi namiji kuma sun dace.
Salo, kuma ki bi shi a sannu, wataran in ke ce duniya, wataran ba ke ba. Ki duba
Yayi.
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya ƙalau.
Yayi lafiya, ka zauna kai ta tunani kai kaɗai haka. To zai zo ya haifar ma da matsala ba.
Ba komai.
Ani inda wani abu da ya ka gayan iya ƙoƙari na zan sayar da zan maganin sa wallahi.
Ba komai dai na ce ma, ba komai dai. Tunda na ce ma ba komai, ai ba komai. Ka san dai inda ko na ba ai ba zan ɓoye ma ba ko?
Allah ya sauka. Dama jiya mun yi waya da su goggo.
To.
Kuma yanzu ma da wani fito su muka ƙara waya da su tun jiya ba suka gayan in gaya ma na manta, sai yanzu da safe suka tuna mu.
To.
Suka ce mun magana kuɗin takin nan. Suka ce a tura.
Oh. Warar kamar zaka tuna mu. Abin da ya kamata a yi ma shine gobe da safe sai in baka kuɗin kawai ma ka tafi ka je ka kai musu, ba sai ma an tura musu ta wani abu.
Gobe?
Eh.
Ka ainihin yaya in ka ce ƙauyen nan ne ni wallahi tallahi dai zuwa ƙauyen nan ne dai ni tam.
A ka je ka kai musu kuɗin taki ka dawo shine wani zai zama wata matsala?
Gwaggo in je ta ce ina zauna.
Ba za ka zauna ba, zan baka kuɗin gobe da safe ka je maza maza ka je ka kai musu. A gama abin da za a gama.
Shikenan, ba mu koma gida.
Eh. To.
Kin san me? A gaskiya mutumin nan ko yana shigan min hanci da kudindine. Saboda kawai dan yana aure na sai ya dinga juya ni, yana azabtar da ni, ya dinga min wasu abubuwa, yana takura min, sai bala'i sai masifa. Aure ba ana yin shi dan a huta ba ne ba? Eh?
Gaskiya ne. Amma ƙawata, wallahi ke kika ga dama. Ni yanzu da kika ga na riga na fito ba gashi nan ba. Ba ni da tension ɗin namiji a kaina.
Wallahi
Zaura ba ki gani ba. Na safe daban, na dare daban.
ƙawata.
Alheri kala kala, wallahi tallahi.
Kai
Yaushe ki zauna kina ɓata kanki lokaci?
kana nan kana zaune 500 tana neman gagaranka. Kawai namiji dan ya auro ka ya ajiye ka a katon gida shi kenan ya mai da kai dan iska.
Au yanzu ke 500 sai ta gagare ki a gidan nan?
To ba dole ta gagare ka ba, ba sai an baka ba. Mutum sai dai kawai dinga dura maka abinci fara da mai kana ci kana shiga toilet.
A'a, ba zan iya ba, wallahi ke kika ga dama. Kina da haƙuri.
Duk wanda ya shigo sai ya ɗauka ana maka wata uwa duniya.
Kin ga.
Kin ma kanki alam na sharafa. Ni ma fara canji fa.
Wallahi ai da na ga dama ina ganin take-takensa tuni na ce yanka min kati ne gaba. Ba zan iya zama ba. Yanzu kwa zaura kala-kala alheri baki gani ba wallahi.
Akwai alhazan birni.
Ba wanda babu. In za ki yanke igiyar ki to mu jera to. A to yaushe ki zauna kina kallo da haka kike?
Allah.
Yanzu gashi na ya fara nuna a jikinki ai. Saboda haka gwanda dai ki san.
Wallahi kin san me? Wallahi yana zuwa zan tayar mai da tijara.
A ki tayar mishi wallahi.
Dole ya ban takarda ta, ba zan iya wannan rayuwar ba.
Ki fito ki zo ki gwada ki gani, ai sa'a ne. Idan kika fito yanda kike da kyan nan wallahi tsaf kan ki ce meye wannan. Sai mu ji.
Fiu! An sha kwana.
Ƙawata ki gwada.
Za mu fito mu fara masu jigi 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 jigi.
Kin san namiji in kina mishi biyayya ya fi taka ki son ran shi. Dan haka sai kin bauɗe.
Ke, akwai wani tsohon bazawari na Hayatuddin. Ina jin labarin
Ina jin labar wai wannan ɗin nan da ya makale miki tuntuni.
shi fa shi
A ki daina hangen shi, ai shi ba shi da citta a hannun shi. Ki fito hajiya mu kara akwai masu
Allah! Wannan ba citta ba, sai masu barkono masu yaji.
wallahi kan ma ki koma baya. Ai in kin fito hajiya ki fito a mutum. A ganki sababbin lala zaki da sababbin ɗiba, yaushe zaki koma gidan jiya kuma shi ma mijin naki sai ya miki dariya ai.
Mu sai a rena ka.
A ba wannan magana.
Bari in je in kawo maki ruwa ki kora.
Kamun ɗan sha sai zufa nake ki kamun mai sanyi.
Dole ne mu je mu yi masu jigi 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 jigi. Allah ƙawata.
Ƙawata ina son ki wallahi.
Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace.
Sa?
Lallaɓi namiji kuma sun dace.
Ban ga ina abinci.
Sannan mutuncin
Abinci?
Eh.
kabari ba ce.
To wai kai girki aka ce maka na zo? Zan zauna ne ina ɓata lokaci ina shiga kicin hayaki yana hayakin abinci duk na sa ni ina ƙauri? Ba zan iya fa fa kaga. In za ka iya ka dinga shiga kana girka kana ci. Yanzu ɗan abincin da za ka ci ma sai na shiga na girka maka.
To ai amma wannan abin ya ga responsibility ɗinki ne. Ba kya son samun lada a ranar alƙiyama ne ko me?
To kai baka son ka samu ladan, ni kaɗai nake neman ladan? Kai in ka shiga ka girka ka bani na ci ka ci, ai kai ma ladan za ka samu ko?
Wai dan Allah Sa'adu, me yasa kike min haka ne? Me yasa kike min wannan wulakancin? Wannan ai wulakanci ne.
Me abun wulakanci? To, ni fa kakka ja mun fa zagi fa. Me abun wulakanci? Kawai ka shiga ka girka abin da zaka ci shine wulakanci?
Yanzu shi ni zan tashi in tafi kicin ɗora girki?
Sai ka zauna ka jira sai na girka na baka. Ka ji ko? Shafaffe da mai.
Sa'a, sa'a, sa'a.
Ni wallahi na gaji da wannan auren. A ce aure shi kenan dan mutum ya aure ka sai ya ajiye ka a gida ba man shafawa ba kome kome naka in ya ƙara in kai magana sai ya ce wai sai an yi albashi. Kome sai an yi albashi.
Haba ƙawata. Ai daman na gaya miki. Kuma tun da kin ƙi ji ai ba kya ƙi gani ba, ko ba gaskiya ba. Ba abin da ban gaya miki ba a cikin gidan nan. Amma kika yi. Yanzu me damuwarki?
Yanzu kuɗi na ce ya bani fa, kuɗi na ce ya bani fa, in siyo mai na ya ƙare, in siyo turaruka, in siyo kayan kwalliya da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Amma wai sai an yi albashi, kullum shi kome sai an yi albashi. Wannan wace irin rayuwa ce?
To ya zaki tunda kin auri ɗan albashi dole ki haƙuri. Kuma tunda kin ji kin gani dole ki haƙuri da abin da ya zo miki. Yanzu bari mu ga. Kullum complain, kullum complain.
Gaskiya wannan rayuwa akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Ina ba zan iya irin wannan rayuwa ba fa. Ni fa na fi son kullum in ji dumus fa. Kullum in ji dumus, kullum in ji dumus.
Hajiya, kin saba riƙe kuɗi a waje, a cikin gida ba haka ba.
A'a to wallahi da canje. Wallahi da canje. Nan ba rayuwa ba ce ba.
Ga wannan.
Me wannan?
Karɓi mana tukunna.
A gani na kina miƙo min wasu kuɗaɗe da na daɗe ban karɓe su ba.
Ba yawa, 30,000 ne. A'a ba ƙawata, ai kin wuce wannan. Ki je ki cefanen kayan kwalliyar naki.
Me kika ce? To ai ni tun da na yi aure ma bai taɓa bani irin wa'annan ba.
Ah, to yanzu kuma dan na baki wani abu ne? Ni da ke ai ya wuce haka.
Ya ƙawata.
Ki yi maneji kafin a kwana biyu insha Allah zan ƙara miki wani abu.
Kai!
Ni ba na son in ji kina yawan complain wallahi.
Ƙawata na gode, na gode, na gode.
Ƙawata, Allah ya bar mu tare dai. Sai a shirya a tafi kuma supermarket a je a yi ciniki, cefane da kuma cosmetics ko?
Wa'annan nawa ne? Kai, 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 kai. Ya na ga kina tashi.
Tafiya zan. Me ya rage?
Yanzu tafiya zaki?
Waya kika min kika ce in zo, kina da matsala, ba shikenan ba? Ko akwai wani abu?
Ƙawata na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Amin amin. To shikenan.
Sai mun yi waya.
Sai mun yi waya. Ki dai ɓoye kar ya gani ya fara miki bincike.
Ya ma isa, ya ma isa in ya gani ma me zai da su. Na gode, ki gaida gida, sai mun yi waya.
Sai an jima. Gida ya.
Yaushe rabon duniya da ayyare. Kai, wannan shine dumus. Wannan ai ba kayan kwalliya kaɗai ba. Wannan ai har da cakuman yau sai na sha. Ai, na ce hanyar ma.
Matar Salihu, matar Salihu. Oh, matar Salihu. Oh. Duniya idan ka shuka, za ka girbe kayanka. Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace. Oh, lallaɓi namiji kuma sun dace. Sannan mutuncin na gabari ba ce, tarbiyya ce, matar Salihu. Ki duba Allah Ki bar ɗabi'ar banza. Matar Salihu. Matar Salihu. Matar Salihu.
Sadiya, ina son ganin ki yau ko gobe.
Da Allah ga wannan kuɗin. Ga zan yi baƙi yau, babata za ta zo. Shi ne nake roƙon ki dan Allah dan Annabi. Ki daure ki ɗan yi musu girki ko sa samu wani abun nan kar su zo gidan nan a ci kunya.
Kaga Salihu, gaskiya abin da kake min ya fara isata. Ni baiwarka ce ko baiwarsu ce da zan tashi in riki-riki in girka masu? Dan su manyan wata ne ba za su ci su ƙoshi sannan su taho ba, sai sun zo tukunna za a girka musu nan su ci, ni baiwarsu ce? Kai Salihu, a sharaɗin aure da ka tashi auro ne an ce dole sai na yi girki ko na girka wa wasu abinci sun zo sun ci? Kaga ka kiyaye ni fa. Wallahi ka tsane ni, don kaga ban da uwa ban da uba shi yasa kake mun haka. Kake mun wannan cin fuskan, kake son ka dinga azabtar da ni. Wayo Allah, na shiga uku.
Sa'adatu, Sa'adatu, ki ji tsoron gamuwarki da Ubangiji. Ki ji tsoron ranar da zaki koma ga Allah wannan abubuwan da kike yi a cikin gidan nan.
In na mutu in kai kake ba da rahaman kar ka bani. Da za ka zo ka dinga gaya mun kai baka jin tsoron Allah. Kai ba za ka ji tsoron Allah ba.
Ni to yanzu ki gaya min ni me nake miki?
Za ka dinga azabtar da ni kana wahala da ni.
Me nake miki? In dai a wannan halin da ke yi wa'annan abubuwan da kike yi din ma to wallahi kar ki sa rai zaki samu rahamar Allah.
Kakka bani ita in kai kake bayarwa na ce. Ka ji ko? In kai kake raba rahaman kakka bani ita. Wayo Allah, jama'a ku taimake ni.
Wannan abin da kike yi ki je ki ta yi ke da Allah.
Dawo, dawo. Wallahi sai ka ga ya mai jama'a, jama'a ku taimaka mu.
Ni kika
Wallahi sai ka sake ni yau.
ni?
Wannan wahalan na gidanka ya ishe ni, wallahi sai ka sake ni, ka ban takardata, na ce ka bani takardata. Ce sai ka bani takardata.
Salamu alaikum. Lafiya? Ah, menene? Me ya faru? Zo mu zauna. Zo mu zauna. Yi haƙuri, mene yake faruwa? Menene?
Amma ba na gaya maki ba. Wannan mutumin irin cin zarafin da yake min da cin mutuncin da yake min a gidan nan saboda Allah da Annabi.
Yanzu kuma me ya faru?
Ni wallahi na gaji, ni kawai so nake ya sake ni, na gaji da wahalar gidan nan, na gaji.
To ai ke ce kika ƙi tun farko fa na gaya miki abin nan. Na ce miki tuntuni ki san yadda kika bar gidan nan. Ki fito waje. Naira ɗaya a ce tana gagarar ki a cikin gida?
In a wajen ne ya za a yi 100,000 ma ba za ta gagare ki ba, balle ₦1. Amma kin nace, me yake tsinana miki a cikin gidan nan ne?
Kin ga, to idan ya sake ni,
Bakin cikin yau daban na gobe daban, kullum kullum kina cikin damuwa?
to idan ya sake ni zaki bani inda zan zauna?
Baki da matsala. Zan kai ki gidan mama fa, kin san mun tashi daga anguwar Galadanci.
Ina kuka koma?
Mun koma can Kuntau. Saboda haka ina da guri da zan sauke ki. Ɗaki guda ma zan sa a gyara miki.
Bari ya dawo.
Saboda wannan gidan namu ya fi space.
Yau ba, yau sai ya bani takarda a gidan nan. Ko shi waye?
Amma kullum kina cikin damuwa?
Na gaji da wannan masifa. Na gaji.
Anya kwa ƙawata za ki iya rabuwa da wannan auren?
Sai fa na rabu da shi fa.
Aure kamar na zobe?
Sai na rabu da shi. Waye shi shi?
Gaskiya, gaskiya ku rabu.
Waye shi? Sai ya sake ni.
Gaskiya gwanda ya sake ki. Wannan wani irin rayuwa ne?
Tunda ba shi ba ne ba autan maza.
Jibi dukkin bikin ƙare dan Allah dukkin yi baƙi.
Aure 10 ai ba uba 10 ba ne ba.
Ai ke kika ki, yanda kika san tattabara haka kike dan soyayya. Tuntuni na miki wannan huɗubar baki ji ba. Yanzu kuma ai kin gani dole ki bi hanya ko? To ki san me kike ciki.
Wallahi bari ya dawo.
Ato, gwanda ki san abin da ake ciki.
Yau ba, yau sai ya sake ni a gidan nan.
Ya sake ki, yana sakin ki ki mun waya, zan zo in ɗauke ki mu wuce sabon gidanmu.
Shikenan ƙawata.
Ba ki da matsala. Ina yi wa Umma bayani za ki samu guri, ba ki da matsala. Umma mai fahimta ce, ki yi haƙuri ki daina kuka, kin ji? Allah ya kiyaye gaba, ni yanzu zan tafi. Dama biyowa ne kin ga maƙotan ku na ji.
Allah ba ki da 500 ki ba.
Shine. To yau kuma to zo mu je sai in baki. Ki yi haƙuri, kin ji me za ki siya ni?
Sai ki bani kawai.
Ina baki 2,000 ma ta ishe ki?
To,
To zo mu je in baki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jawo musu ƙofa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. To ina ko ba sa nan ne?
Ko ba kowa ne?
To kada mun da ki gurbi.
Salamu alaikum. To kuma ba kowa a bar gida a buɗe?
Ban jin da mutane a gidan nan. To ko fita makota ta.
To,
Sai ban jin da mutane a gidan nan. Na mun kwaso rana.
wallahi kuwa. Ko ruwa ba mai ba mu kenan.
Wallahi na ga ruwan a hanya na so in siya na ce to in muka zo nan gidan yaya ma samu.
Sun yi kyau wannan koraye ko?
Na ki sai mun irin sai.
Allah ya hore, yayan ki zai miki.
Allah ya sa. To yanzu tana nan ne ko ba ta nan?
To sani.
Zaman nan da muke a nan.
Ko sani. Nan dai, ina ga Rasulu.
Wallahi ina bacci nake ji ma wallahi.
Kike ji ko nake ji tun a mota nake ta gyangyaɗi.
Au ga ta ta fito. Sannu, na wuni?
Lafiya?
To bai Allah a gaisa mana.
Ke, yaya haka za ku shigo gida babu wani sallama babu komai ku kama kujera kawai ku zauna kaman gadon gidanku? Eh? Lafiya? Wannan wani irin wulakanci ne? Ku haka ake yi a garinku? Ku shigo kawai ban san daga ina kuke ba, ku suwaye da wani gana mazgol ko dai daga Sambisa aka turo ku, ni fa ban yadda da ku ba fa. Lafiya? Me haka? Ke tsohuwan nan amma daga ganin ki baki da tarbiyya a gidanku.
Ah, kulbari, kulbari, bari. Matsayin ki ya ba ki kai matsayin mu ba saboda ita mahaifiyar wanda kike zaune a cikin gidan ce, ni kuma kanwarsa ce. Dan haka ki iya bakin ki ba wai dan kin ga mun zo daga karkara ba. Ki iya bakin ki.
Mun yi ma sallama. Muna ta ta sallama baki ji ba ne wallahi.
Ato.
Oh, dama ku ne? Ai ban fahimta ba sai yanzu kika fahimtar da ni.
To yanzu ki fahimce mu.
To, wannan ku ne shaka tafi traveling agency. Yanzu ke haka kike ko haka kika koya wa ƴar taki tarbiyya? Haka take mutunta na gaba da ita?
Shi yasa daga ke kin mutunta.
Za ta ke rufe mun baki, rufe mun baki, rufe mun baki dan ina auren wanki baki isa ki zo ki ci mun mutunci ba.
Ni da ki mutunta mu ba.
Ko wannan rufe mun baki. Ko wannan ki da nake zaman sa a gidan nan bai isa ya mun abin da kika yi mun ba, ki kiyaye ni idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri. Nan birni ne ba ƙauye ba ne. Kina ji? Ba haka mu tarbiyyan birni take ba.
Ki yi haƙuri.
Shi ne nace shi yasa kin
Ki gaya wa ƴarki tsohuwa ta rufe bakinta, ki gaya wa ƴarki tsohuwa ta rufe bakinta.
Ki yi haƙuri. Ta rufe, ya haƙuri.
Dan ruwa ba sa kwando ba ne ba a hirɗinki.
Ta rufe.
Kul! Kul! Ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni.
Kina ji?
Ki haƙuri.
Nan ba ƙauye ba ne. Ki duba gidan da kika shigo, kuma ki duba matar gidan da kika tarar. Idan kina wa na ƙauye suna ƙyale ki, to nan ki kiyaye ni.
Ina kina jin ta ko?
Ki kiyaye ni na ce.
To, ta kiyaye.
In ba haka ba yanzu za ku yi waje. Kai, tashi ma ku yi waje. A tashi ai waje. Tashi ki yi waje, tattara kayanki da yarki ku yi waje. Kun zo ne dama ku ci mun mutunci?
Ki haƙuri.
Ku gaya mun magana? To ni duk wanda ya nuna min ɗan yasa sai na karya shi a gidan nan. Duk wanda ya ce min kule a gidan nan sai na ce mai cas! Ko ɗan naki da kika haifa bai isa ya min wannan abun da kika yi min ba. Ke in ban da ma nake ɗan respecting ɗinki ba sai na sa an karya min ke gida biyu a gidan nan ba, an yi waje da ke. In ya so in ɗan naki ya zo ya tsitsince ki, ya sa a gana masgo, ya sa a wulbairo ya biya a kai ki makabarta. In iska.
Gwaggo.
Na. Oh, yaya, ana.
Wata kuka ne gwaggo. Kuma kwayo nan ga gidan nan.
Gida za mu koma.
Garin yaya me lafiya za ki ta gida ku koma?
Mun je gidan yaya, yaya baya nan, muka haɗu da matarsa, muka je gidan matar ta fito ta ci mutuncin mu.
Matar tashi?
Eh, ta ci mutuncin mu, ta zazzagi inna.
Ya isa.
Ta
Ka rabu da shi, kaka ɗaga masa hankali.
Haba ina. Hello yaya.
Kai, wai har su inda ba su zo ba ne?
A gwaggo ce ta zo fa ta je gida wai wannan kodaddiyar mata taka ta sa ta a gaba ta rinka zagi.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Gaskiya nan wannan ba dace ba ne.
Ne ki ƙyale shi kawai.
Kana ina yanzu? To ga mu nan za mu zo gida. Mu je gidan da Allah. Dauki da kanmu je.
Kaga.
Gwaggo.
Ka ƙyale ta mara mata.
Inna mu je, ni fa ina son binnin nan.
A gwaggo wa ita ta haife shi ko ki kika haife shi?
To uban birni ya ƙauye.
In wallahi
Kowa kika gani a
A to
binnin nan nake so, ni ma wallahi
birnin asalinsa ƙauye.
nan ma gidanki ne mu je.
so nake in je.
Kaga, ka rabu da ita. Bar shi mu koma, an ka gan shi ka ce na ce ina gaishe shi, Allah ya masa albarka.
Gwaggo kenan. Gwaggo gidan nan fa sai mun je.
Gogo, dan Allah karki mun bukuli ki buje.
Ke ce mi gidan nan. Mu je wuce mu je.
Kin ga idan muka je kika wa matan nan magana?
To ba gidan yaya ba ne ba.
Wuce mu je. Gidan nan gidanki ne. Kuma mu ɗin nan mu ne.
Sa'a! Sa'a! Sa'a ba ki ne?
Wannan wani irin kira ne haka, bashi ko kara ne?
Wannan wani irin rashin, wani irin wulakanci ne da cin mutunci. Wulakanci da cin mutunci na ke kai mahaifiyata ta soki mata wulakanci. Wannan wani irin rashin mutunci ne?
Au, haushi ka je? To sai ka bari idan ka gana wa iyayen sai ka rama masu ko? Ba su mai iyaye.
Na fa gaji da wannan abin da kike a cikin gidan nan fa. Na fa gaji abin da kike min a gidan nan. Na gaji.
To kai kaɗai ne mai iyaye? Mu a ice aka yanko mu? San mai iyaye. Sai ka rama masu. Ni kakka dame ne akan wasu tsofaffi.
Uwata? Ta! To wallahi tallahi wallahi tallahi ki kiyaye ni.
Wasu 'yan ƙauye za ka dinga damuna akan wasu 'yan ƙauye.
Wallahi ki kiyaye ni abin da nake gaya miki. Ki kiyaye ni. Inna.
Ai gidanku ne na.
Inna. Sannu.
Ya na wuni.
Samun waje kuturu da rawan gada. Ihe, cas.
Sai dai rawar bori.
Bismillah ku zauna inna, ku zauna. Ku zauna, ku zauna. A'a, ku zauna.
Akwa kuma kenan.
Ku zauna.
Ai ba na ciki ne ma hakan ta faru ni da ina nan da tuni ne abin da na abin da za.
A'a, ga kujera, sabu sabu sabu, ga kujera inna, haba haba dan Allah.
Na da ke da Hausa ma.
Ke ma hau, ke ma hau.
Zauna zauna zauna, tashi ki zauna.
Kayan Allah ai na annabi ne.
Ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Yi haƙuri inna. Ki haƙuri.
Ya ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ba komai.
Na gaji. Ina wuni yaya?
Ku yi haƙuri.
Lafiya kalau wallahi.
Ba komai, rashin sani.
Duk abin da ya faru bana nan ne.
Ba komai wallahi.
Rashin sani ne. Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Amin amin amin. Ayi haƙuri.
Ba komai.
Ayi haƙuri. Ayi haƙuri.
Ba komai.
Inda ma dai Allah ya kiyaye hatsina da ki ya fi buhu 50 kafin wannan.
Bari ne.
Ka yi haƙuri fa.
A ba komai ai da Allah ya sa ina nan ma ba hakan ba za ta faru ba.
Ba komai ai.
Ai kin miƙe kafa ki nan kin zo gidanki. Shi mai gidan kuɗi ibiya ki kika haife shi? A sai wata can wata kuɗaɗɗiya ki zo ki wannan.
Na Allah ne ai ba komai.
Wata girma a wajen kallon gara kuka haɗu. Wanda ma nan aka hauka. Allah ya sarki wala kuma miƙe umma. Alƙur'an. Kowa za ka za ka ka muzanta shi, sama zawar hannu.
Kai shiru.
Eh?
Kai shiru.
Ni fa nan da kika gani da kika san tsohuwar rediyo da ta ci batar gidan ta haka za ta yi.
Kai yaya.
Allah ba
Na fahimci ba ta son hayaniya ai.
Shi ne.
Kar ka ja wani ɓacin ran.
in ba ta so, in ba ta so mu za mu yi ke fa uwan mai gidan ce. A to! Shagon tuwo ajalin mai ƙarfi, sama zawar hannu.
Yaya, kai shiru. Mu dai in mun tafi kayi.
Ke, kwantar da hankalinki, in ina cikin gidan nan ma ba ta wani abu.
Baba ma da babansa kenan.
Alƙur'an. Waiwai wadda ke son ka karya mace cikin ranka, gani gwani na burgewa, san kowa abin sha'awa, na zama ginshiƙin giwa balle ma akan kaina.
Inna. Ko mu tashi.
Dawo na baka wake, dawo na baka ƙosai, dawayya, eh dawayya. Goggo, wai ko ya ɗan isi bulle.
Dan Yesu yana na an sa rana aurensa.
Allah! Ai da na zo birni na ga wasu dalilai wasu ƴan abubuwa sai isa nake jin kamar ma ni ba zan iya auren da dai tunani na ƙauye zan koma, amma ƙauyen kuma wani lokaci.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Ya san da zuwa.
Sannu da dawowa, sannu da zuwa.
San da zuwa.
Gashi abinci ne.
To me aka samu?
Abinci ne.
To abinci. To sannu. Amma in tambaye ka. Ita matar gidan ba ta girki sai ka je ka siyo abinci a waje?
A'a. Ai kafin a ce an abin nan kuɗin da kun zo aka je shine na ce bari aka su kawo muku wannan ɗin dai. Ku ci wannan ɗin dai daga baya ma tattauna.
To shi kenan mun gode.
Eh.
Mun gode.
In an matsa mata sai iskokanta ne suka tashi.
Ita ɗan ko? Akwai iskokai ko?
Wannan na iska ne, na ƙarya ne.
Yadda na ga tana wannan abu.
Na. Wani abinci a haƙuri zai makale. Ina zai je wannan abinci?
Iya?
Kai, kai mai cikin zani, kai mai cikin zani.
Wallahi wannan ai da hannu ma da cokali ba zai ci ba.
Allah.
Taɓi jam.
To cinye wannan ɗin sai ki ƙara da wancan.
A'a to ke kuma ana baki ko amma dai ni wannan abinci ba inda zai je wallahi.
A sai in ci girma.
Har yanzu dai ke yanda na san ki ɗin nan dai haka kike.
Tana yafuta tana zuba kamar ba a ciki ba.
To ni ma ciki na cushe, ke ma tun da kika zo nan in dai kika haɗu da manja, cikin ki zai wannan.
Da ba ina da wannan abinci.
Wai wai wai.
Ci a hankali naki ne ba ke kaɗai ba da wani ba ne da zafi ko?
Kasuwar mi sunan wata kasuwa Kurmi.
To dai na. Ba shi ya dan wuce. To ka ɗauka ka ci mana.
Wannan Allah ya dukan mijinki. A ai umma ni in baki ci ba ai ba zai.
Na? Hada nama.
Hada nama. Kar ki fallatsan a ido. Ai. To bari buɗe min wannan.
Na fi.
Allah ya dukan mijinki.
To ai kin sa.
Wannan in ba manomi ba alƙur'an ba za ki riku ba.
Kai ga ta yaga abin. Wannan ya wannan ya. Yanzu baƙon wuri muka je ki kunyata ni. Ki ci a hankali ke.
Wala ba za ni mutum da ke ba.
Mutum, me mutum?
Mutum ai da na zo nan ai makaranta ma aka sa ni.
Shi ne mutum?
Har turanci nake ji yanzu kaɗan kaɗan.
Sabuwar makaranta ce to mutum ɗin?
Irin ta wannan ba?
To,
Wannan a gayyatan mutum in na je da ke in zama baƙon tashi kar a ga garin da na
ya ake buɗe wannan ɗin? Kwano ne shi kuma? Awo, sai Allah ne iko.
Sake wuce.
To, dan Allah to ka ci, ka ɗau wancan cokalin to mu ci.
A bismillah wallahi umma. Ai ni ina so in ga kin wannan ina ƙarami ni da wani da kike da ni kaɗan ce.
A'a na a ka abinci ne su. Ba za ka jin wani.
Da ci, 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 ci zan ci.
Eh, ki rage mata.
Ci zan ci amma.
Wannan yarinya Allah ya ji kan mijinki. Ina tausayin sa wallahi da ƙuruciyarsa noma zai kashe shi.
Ina.
Na'am.
Ina kaka ci da cokali.
Da me zan ci to?
A'a. Ba yunwa kike ji ba ne. To, na iya ci da cokali.
Kuma na ga kina cokalin wani irin riko.
Kaga ta yashe kwanan nan.
Sannu. To da ba mu dawo ba kuma fa.
Da a wallahi tuni zan samu wani gurin cin abincin.
Da an yi barna a tasha ki ce.
Da ko sun miki duka.
Ba ki ji ina an ce yunwa ba a mata la haula ba.
A'a, la haula ita matsayinta daban, yunwa matsayinta daban yarinya.
Hakan za a yi mun faɗa.
Ba a haɗa la haula da wata.
Umma ci abincin nan ki ƙyale yarinyar nan.
Hausa ce ta ce hakan din. Ai naman ma nan haka na kai. To.
Haka abincin birni
A ba kwa shirya da mata gidan nan ba. Alkuran.
Ɗanyar miya abin ni?
To farkon zuwa na fa. Farkon zuwa na. Akwai ran da hidin na naɗa hannu. Na fito daga ni sai dan wanda na irin na yan bar. Na ce za mu da.
Wallahi idan na cinye nawa abincin kanki naki zan dawo.
Sai ki kara mana, ni ai na fi so ki ƙoshi.
To ai ina son ki ci kuma da gani da Allah an ban ƙoshi ba ba zan iya bar miki ki ci ba.
Ni yanzu da wannan abar.
Wanda ki sa himma ki ci.
Da wannan aban ni yanzu da za a samu tuwo.
A to.
Tuwon hatsi miyar kuka malam. Tunda mun shigo birni a saka man shanu a ɗan ɗora min tantakwashi.
An iya kuɗin baburin za su yi muke tuwon hatsi mai kuka ya kashe 900.
Me?
Kuɗin abin hawa.
900?
Yi.
Jaka 4.5 fa.
In dai za a tafi yanzu kin ga in a ƙauye ne.